من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijira, wanda ya dace da 6 ga watan, haka ne ko 6 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 50 cif a cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau za mu tashi farkon aya ta 51. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko ya hukuncin mutum musulmi ya auri mace Kirista. Mun sha ba da amsa a nan gurin cewa ya halatta musulmi ya auri mace wadda ba musulma ba in ta zama cikin ahlul kitab. To ahlul kitab kuma su ne Yahudu da kuma Kirista, su ne ahlul kitab. Dan Allah ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi aqdan. Wato yankan waɗanda aka baiwa littafi kafin ku halal ne a gare ku in sun yanka dabba ku ci, sannan kuma yankan ku ko halal ne a gare su, sannan kuma matansu halal ne ku aure su idan mace ta zama ba Yahudiya ko Kirista. Wannan da nassin wannan aya da ke cikin suratul Ma'ida, wadda ba a samu ayar da ta shafe ta ba, ita ce hujja ta wannan halacci. Amma idan mace tana wani addini daban ba Kiristanci ba, ba Yahudanci ba, to wannan ba shi halatta aurenta. Sun shiga cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, sannan wala tankihul mushrikati kai wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wato na farko wala tankihu, la tankihul mushrikati, na biyu wala tunkihu. Dan saboda na tuno wani abu ne, wani balaraban kauye ne je wani na karanta Alkur'ani sai ya kuskure, ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, ya ce wallahi hatta law amanu, kar ku aurawa, ma'ana la tankihul, la tankihul mushrikina kai, la tankihul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aure mushrikai maza har sai sun yi imani. Yace ko sun yi imanin ba za mu aure su ba. Dan shi mai karatun ne ya kuskure da ya ce wala tankihu, kar ku auro maza sai sun yi imani. Yanzu in namiji ya yi imani sai ka aure shi? Amma kaga yadda lafazin ayar ke la tunkihu, kar ku aura musu, kar ku aura wa mazaje da suke shirka ƴaƴanku har sai sun yi mai. Kaga yadda ayar take kenan. Kaga da na yi kuskure sai na tuna wancan abin da na karanta, ko wace shekara ce wallahu a'lam, na manta. Abin nufi dai ba shi halatta ku auri mace wadda take tana wani addini daban ba Kirista ba, ba kuma Yahudanci ba, ba shi halatta ku aure su. Sannan ayar tana nuni ne akan aljawas, halacci. Amma idan aka ce ga musulma, to ka fifita yar uwarka musulma wajen aure shi yafi sama ka je ka auro wadda take ba Yahudiya. Musamman kuma idan kai din baka da ƙarfin riko da addini ko baka da cikakken sani game da addininka, sai ta zo ta jefa ma shakku cikin addininka, kila kaza ta ja zakara a madadin zakara ya ja kaza, kaga lamari ya lalace kenan. Abin nufi ta je ta jaka cikin addininta, Allah tsare mu. Wannan ya ce yana fama da ciwon ulcer, duk shekara ba ta barin shi yayi azumi. Na faɗa a nan gurin wani lokaci da ya wuce baya cewa rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta. To dukkan rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta, abin da ke kan mutum yayin da ya ajiye azumi saboda ita, ramuwa. Tun Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da ba a tsammani ko an cire tsammanin warkewarta saboda an yi maganin, an yi maganin, Allah bai kawo sauƙi ba, Allah ya so ya jarrabu bawa da ita, ba mai warkewa ba ce ba. To irin wannan idan mutum ya ajiye azumi don wannan rashin lafiyar, to zai ciyar ne a madadin ramuwa, tun da shi ko nan gaba ma baya tsammanin samun sauƙi. Da haka ya zaka ce zai rama nan gaba? Da haka shi abin da kawai zai shine ciyar da miskini. Dukkan yinin da ya kasa yin azumi sai ya ciyar da miskini. Wannan shine ma'auni. Da haka cutar da kake ciki ko kai tambaya akai haka ne ko ba haka ba ne, ana sa ran warkewarta, za ka yi ta tara azumin ne har ka samu sauƙi sai ka rama. Ciwon ulsa kuma ana warkewa.
An sha ganin waɗanda suka kamu da ita kuma suka warke. Idan ka ga ta tafi ta dawo, to kai ne abubuwan da aka ce ka daina ci ko ka daina sha kuma sai ka ci gaba da cin su bayan ka ji ka ɗan samu sauƙi. To kaga dole za ta dawo kenan. An ce ka daina shan lemon tsami, ka ci gaba da shan lemon tsami. An ce ka daina cin abu mai yaji, ka ci gaba da cin abu mai yaji. An ce yadda likitoci ja zakara a madadin zakara ya ja kaza, kaga lamari ya lalace kenan. Abin nufi ta je ta jaka cikin addinin ta, Allah tsare mu. Wannan ya ce yana fama da ciwon ulcer, duk shekara ba ta barin shi yayi azumi. Na faɗa a nan gurin wani lokaci da ya wuce baya cewa rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta. To dukkan rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta, abin da ke kan mutum yayin da ya ajiye azumi saboda ita, ramuwa. Tun Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da ba a tsammani ko an cire tsammanin warkewarta saboda an yi maganin, an yi maganin, Allah bai kawo sauƙi ba, Allah ya so ya jarrabu bawa da ita, ba mai warkewa ba ce ba. To irin wannan idan mutum ya ajiye azumi don wannan rashin lafiyar, to zai ciyar ne a madadin ramuwa, tun da shi ko nan gaba ma baya tsammanin samun sauƙi. Da haka ya zaka ce zai rama nan gaba? Da haka shi abin da kawai zai shine ciyar da miskini. Dukkan yinin da ya kasa yin azumi sai ya ciyar da miskini. Wannan shine ma'auni. Da haka cutar da kake ciki ko kai tambaya akai, haka ne ko ba haka ba ne, ana sa ran warkewarta, za ka yi ta tara azumin ne har ka samu sauƙi sai ka rama. Ciwon ulsa kuma ana warkewa, an sha ganin waɗanda suka kamu da ita kuma suka warke. Idan ka ga ta tafi ta dawo, to kai ne abubuwan da aka ce ka daina ci ko ka daina sha kuma sai ka ci gaba da cin su bayan ka ji ka ɗan samu sauƙi. To kaga dole za ta dawo kenan. An ce ka daina shan lemon tsami, ka ci gaba da shan lemon tsami. An ce ka daina cin abu mai yaji, ka ci gaba da cin abu mai yaji. An ce yadda likitoci suka faɗa kenan, sai ka ci gaba da yi, ka saba ka'idar su. To kuma su ne ahlul zikiri a wannan babin. Fasalu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda ya saba ahlul zikiri a kowane babi ko dole ya sha wahala. Ka yi bayanin riya da kuma yadda take bata ayyuka. Shin wace addu'a mutum zai yi Allah ya tsare shi daga riya? A yanzu haka ban sani ba, ko kuma na sani na manta. Ba wata addu'a da na sani, in kuma na sani ma na manta, keɓantacciya da ake dan mutum ya tsare kansa daga riya. Sai dai addu'o'i ga mammu waɗanda suka shafi mutum ya nemi sabati akan shari'a, wanda wannan mafahumin sabati akan shari'a ya shafi komai da komai. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan ya zama gamamman addu'o'i ne ga dukkan shari'a da mutum zai roƙon wa kansa, tsayuwa akan tafarkin gaskiya da kuma kaucewa tafarkin bata. Wanda ya ce akan yi bayanin cewa dukkan abin da muka gani na addini ba za mu aiwatar, wato ba za mu iya fahimtarsa ba sai ta hanyar da sahabbai suka fahimta. Wannan yana nufin da abin da suka aikata kenan sai mun aikata. To su sahabbai kuma sun karkashe khawarij a zamaninsu, mu ma yanzu za mu iya karkashe khawarij a zamaninmu? Gaskiya ne, dukkan abin da zaka fahimta na addini dole ne fahimtar ka kada ta sabawa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan fahimtar ka ta sabawa tasu, ka tabbatar kai din kai ne kake kan kuskure, kake kan bata, su kan akan shirya suke. Dan su sun riga sun zama zaɓi ne na Allah, ba kamar irin ka ba kamar irina ba. Yadda Allah ya ba da bisharar zuwan Annabi a cikin Attaura da Linjila, haka aka ba da bayanin sahabbai ta hanyar siffofinsu cikin Attaura da Linjila. Game da Annabi an ce yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Siffofin Annabi kenan cikin Attaura da Linjila, waɗansu daga cikin su. Wannan aya cikin Suratul Araf ta yi bayani. Umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane daɗaɗan al'amurra, haramta musu dukkan abin da yake datti ne, haka da sauransu. To kuma sahabbansa sai aka yi bayanin su suma. Idan ka je ƙarshen Suratul Fath, Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan siffar su kenan, ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayin junansu.
Tarahum ruk'an sujada, zaka samu suna ruku'i da sujada, kaga suna sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wato suna da ikhlasi kenan, suna neman yardar Allah, suna neman falalarsa. An gane ko? Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrati. Wannan abin da aka ambata, ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud, shine zalika abin nan da aka ambata a baya, mathaluhum fit tawrati shine siffarsu a cikin at-taura, wa mathaluhum fil injili shine siffarsu a cikin Linjila. Ma'ana yadda aka ba da bayani da bishara zuwa annabi, haka kuma aka ba da bayanin siffofin sahabbai a cikin attaura da Linjila, ba wai sunayensu aka lissafa ba, siffofinsu. To kaga kenan waɗanda suka samu wannan matsayin, kai ka san fahimtar su ta addini ba sai an ce ba ta fita ka, tsoron Allah su ba sai an ce ba ya fi naka. Saboda haka gaba ɗayan sahabbai adalai ne. Mu ko nan gurin cikin rububi akwai adalai, akwai kuma waɗanda ba adalai ba, amma su gaba ɗayan su adalai ne. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Da haka fahimtar su ta addini wato ta zama ma'auni na duk wanda zai biyo bayan su. Wanda duk zai biyo bayan su in ya fahimci abu a baibai ba yadda suka fahimta ba, to ya tabbatar baya kan shari'a, ko wane ne, ko a wani gari yake, ko a wace ƙasa ya taso. To amma wannan maganar da ka kawo cewa sun karkashe khawarij, haka kaji an faɗa maka ko malamin ka ya faɗa ma ba tare da bayani ba. Shin kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun sahabi sai ya je ya ga khawarij sai ya kashe, ko kuma wani Imam ne cikin a'imma ya yi umarni da hakan? Yadda kowa ya rinka yin sallar nafila, ko ya rinka yin azumi, ko ya rinka zakka, ko ya rinka aikin haji, ko ya rinka sadaka ta wajibi ko sadakar nafila a matsayinsu na ɗaiɗaiku, haka suka riƙa karkashe khawarij yadda ake yin sadaka, kowa ya je ya kashe khawarij inda ya gani, ko kuma a'a shugaba ne cikin shugabanni, khalifa ne cikin khulafa'ir rashidin, khalifatun min al-khulafa'ir rashidin ya aikata haka. Kaga idan ka bi silsilar tarihi, wanda ya aikata haka Ali bin Abi Talib ne, wanda khalifa ne, da harshen gwamnati yake magana ba da yaren mutum ɗaya ba. Kai yanzu ko kaga wannan ka san khawarij ne, baka da ikon ka kama shi ka kashe shi. Ni yanzu ko na ba da shaida bisa ga ilimi na da bincike na da abin da na gamsu da shi, wani na cikin khawarij, ba a bani dama in kama shi in kashe shi ba. Dan ni ba shugaba ba ne ba, ba khalifa ne cikin khalifatul muslimin ba. Kuma ka'idar musulunci ba a bayar da doka a hannun ɗaiɗaikun mutane ta ci barkatai, kowa ya ɗauki doka a hannun sai abin da ya ga dama. Duk wanda ya ga dama ya sha ta layi ya ce nan ce daular musulunci kuma shi shine amir din, wanda suke wajen sun masa mubaya'a. Wannan ya zama hauka idan muka yi haka. Sai ya zanto cewa wato kowa yana da awar shugabanci, a ƙarshe kuma gaba ɗaya babu shugabanci. Kowace shugaba kowa ya kafa amir kenan, kowa ya kafa amir ko ina shikenan, kuma kowa ya wajabta wa mutane a yi masa da'a a bashi jizya, kuma ya ɗauki kan sakali zai jihadi, zai dai rigima da hayaniya, amma dai ba dai jihadi ba. Jihadi yana buƙatan khilafa, yana buƙatan shugabanci mai tsari. To haka abin da aka yi wa khawarij wato hukunci ne aka yi musu na musulunci, to kuma zartar da hukunci ko yanke hannun ɓarawo ko yin bulala ga mazinaci baya hannun ɗaiɗaikun mutane, yana hannun wa gwamnati, yana hannun hukuma. Kai sai dai ka faɗa cewa ga wajibin gwamnati ta yi, in ta yi fa biha wa ni'mat, gwamnati ba ta yi ba kai Allah ba zai kama ka ba da rashin yin ta. Amma kuma ba za ka ce ba tun da ba ta yi ba bari in yi a madadinta, sai ka kawo rashin tsari da hargitsi a cikin ƙasa. Na ji wani malami ya ce wahabiyawa ba a sha wahabiyawa ko aƙidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai wato jikokin annabi ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafarta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi Hijirar annabi na shekara 1115. Ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Ya yi karatu a Makka, ya yi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo ya yi jihadi, ya kafa daular musulunci, ya yi wallafe-wallafe, aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da duk ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafi Kitabut Tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji ta'ala ya sharrafa ni na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau biyu ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45, da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40, kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette, kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu, wanda duk wanda ya san wannan littafin inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kada ce ni na yi magudi wajen fassara, ya je ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a jikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da ya ce Kitabut Tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa an Mu'az bin Jabal qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce kaza, sai ya kare babu, sai kuma ya ce babu kaza, sai ya kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar sa ɗaya. Da ya kulla babi sai aya sai hadisi, tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Abin da yake yin istinbati sai ya ce wa fihi masail, al-mas'alatu al-ula kaza, al-mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'ai. Ga Kitabut Tauhid ne, wal fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kuma fa'tu bi kitabit tauhidi faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana Kitabut Tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shari'ar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar Zarqa'ul Yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai Zarqa'ul Yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati ɗaya. To ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne Zarqa'ul Yamama. Ga littafin sa Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Ga littafin sa Kashfu Shubuhat, na karantar da shi har sau biyu, a Kano sau ɗaya, a Bauchi sau ɗaya, kowanne cikin ƙasar shida shida, tunda ƙasar ne takaitacce, a littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibnu Taymiya, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a ban kasa, ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka baya cewa kai baka san ɗariƙa, sai ya ce baka san annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi. Dai idan aka ce baka san ɗariƙa, to me laifinka dan baka san ɗariƙa? Amma idan ce baka san annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka san iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu mu Ahlus sunna, su ce ba ma san annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke Qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kadan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan ba. Sai ya ce kala Shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta Ahlus sunna ne, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i Ahlus sunna ne, Bulugul Maram Ahlus sunna ne, Kitabut Tauhid Ahlus sunna ne, Riyadus Salihina Ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan bid'a ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe kai ma ka san an kusa zuwa, yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe tabar masa, baba tashi. Eh, da an fara ainal mala'ikatu wal aina sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe tsaye, lil ladina ahsanul husna, kowa sai Kaga abin ya zama al'ada, ya zama al'ada, ba ɗanɗanon addini a ciki. A taƙaice dai ya ƴan uwa, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab malami ne na sunna, ya kafa daula ta musulunci, shi da al-Imam Muhammad Ibn Saud, shi wancan sarki da ƙarfin takobi, wannan malami da ƙarfin hujja. Da aka matsanta mishi ce ka zo gari na, na yi maka mubaya'a, zan baka kariya ka yaɗa da'awarka, kai ka yi amfani da ilimi ne in yi amfani da takobi na, wanda duk ya taɓa ka ya taɓa ni, amma sharaɗin shine ka ci gaba da zama a garina, in ka bar garina ban yi alƙawarin kuma zan baka kariya inda zaka je ba. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zauna suka kafa daula ta musulunci. Yawan ga rubuce-rubucen sanan har yanzu idan yan ɗarika suna so su more su zagi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, dan Allah su yi photo start din wani shafi a cikin Kitabut Tauhid su raba almajiransu. Mu kuma gobe su ga shafi nawa za mu yi a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba haka ba ne ba? To kaga a nan gurin a hakikanin gaskiya ba za su iya yin shafi ɗaya ba wanda yake ya nuna zagi a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, ko ya nuna zagi a cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda dama shi in ana maganar Ibn Taymiyyah ba a maganar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ratan yayi yawa tsakaninsu, in ana darafar da uwa ake. Duk zaginsa da suke cewa makiyin annabi, amma sun san har yanzu tun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul zuwa yau sama da shekara 700 babu littafi da aka wallafa a wannan babin da ya kai kimar wannan littafin. In kuma suna da wani wanda wani shehi ko waliyi ya rubuta cikin waliyansu, to kuma sai su faɗe shi miji a ba da kariya game da manzon Allah. Dan a cikin Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba sai an kashe shi. Yace tubar ta yi masa amfani a can, amma mu nan dole mu kauda shi daga ban kasa, datti ne. To wannan sai ka ce baya san annabi? Sai ka ce baya san annabi? Ku yi haƙuri in na tsawaita, kare kanmu ne muke yi, saboda kullum a ce ba ma san annabi, ba ma wani dan izala ya sai jarkan nono ɗaya ya je ya kaiwa babarsa ya ce ga nonon ki na biya ki. Idan kana Borno aka ce ina ne sai a ce a Kano, idan ka je Kano aka ce ina ne sai a ce a Zaria, in ka je Zaria aka ce ina ne sai a ce a Enugu, in ka je Enugu masu ma za su kara da kai gaba har sai sun kai ka teku. Labari ne bai da tushe. Wai wani ya sai nono jarka guda wai ya biya wa babarsa, wai ya ce wai ya rama mata nononta. Wai dan izala kenan mara mutunci wai yayi haka. Ko ba za su iya kawo wannan labarin ba, za su iya kawo wannan sanadin ba. Amma ba abin da za ku yi ku sai haƙuri Ahlus sunna, domin yanzu kasuwar sunna ita ce take ci, ma'ana jama'a suna fahimtar sunna, dan ita ce ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Yanzu mafarki ya daina ci. Duk wanda ya mafarki ya ce zai gina hukunci akai sai ya ce ah to ni kuma in na yi mafarki ne kuma sai in ƙyale na mafarki in ƙyale naka, in haka ne in girmama mafarki na mana. Ba magana mafarki yanzu. Shi yasa dole yanzu a zage dantse, wanda baya karatu ma da yayi, wanda ya ajiye littattafai ya naɗi ya zauna yana cin albarkacin makaranta, yanzu duk lokacin ya wuce. Sai an fito an yi karatu riris, ka kare kanka a gaban matasa da abin da ka haddace na ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ko gyararren tarihi. Yanzu duk wanda zai kawo hadisi sai ya laluba, amma da mutum ko labari ya faɗa kawai sai ce kala Rasulullahi. Amma yanzu san za a ce haza sahihun wa haza da'ifun, kowa sai ya kame bakinsa, ba mafarki. Wai karanta Fatiha a cikin sallah wajibi ne? Dan na ji an ce akwai hadisi da manzon Allah ce wajibi ne karanta Fatiha a cikin sallah. Wannan na nufin kowace sallah? Eh, yana nufin kowace sallah, sai fa ga wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu. Wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu ba wajibi ba ne karatun Fatiha a kansa, a bisa ga zancen da shine yafi inganci. Abin da ya nuna wajibcin karatun Fatiha din shine hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Amma idan mutum yana bayan liman, manzo Allah ce man kana lahu Imam fa qira'atul Imam lahu qira'a, wanda yake bayan liman karatun liman shine karatunsa. Wannan idan liman na karatun bayyana, amma yana karatun sirrance lalle ka karanta, tunda a lokacin karatun ka baya shiga cikin nasa, tunda da a sirrance kuke. Amma lokacin da yake bayyana in zai yi zaka yi, to za ku saba wa juna cikin karatu. Wannan kuma yake cewa malam ni dai ba tambaya ba ne ba, ina neman gafara a gare ka akan bisa ga jahilci da son zuciya. Da ni mutum ne mai yawan sauraron karatunka, sai wata guguwa ta zo ta ɗebe mu, bisa ga jahilci na zama cikin waɗanda suke zagin ka suke tsine maka. Amma na yi tsaye na yi nazari, Ubangiji ta'ala ya fahimtar da ni kuskure na, ya ganar da ni gaskiya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yafe ni.
Kuma in ka yafe min, ka bani shawara na neman ilimi, waɗanne irin littattafai ya kamata in karanta da irin malaman da ya kamata in yi karatu a gare su. Allah ya huci zuciyarka, amin. Ya rubuta ta ranar 3 ga watan 10 2006. To game da ni da ka nemi yafewa ta, na yafe maka tun daga kan harshe na har cikin zuciyata. Dukkan wanda ya zage ni bisa ga shi bai fahimce ni ba, ni bana fushi da shi. Na san cewa in dan Allah yake, Allah zai ganar da shi. Ni bana gaggawar sai mutum ya gane yau, dan shiriyar ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Ubangiji na iya sa masa shiriya yau, gobe, jibi, shekara mai zuwa, bayan shekara 2. Almuhim shine mutum ya karɓi shiriya. Amma ni dan mutum ya shiga haƙƙina ya zage ni, a matsayina na dan adam zan ji ba daɗi, amma ba na riƙe da shi. Mutumin da yake kan kyakkyawan niyya, na tabbatar inda ikhlasi yake, Allah ba zai ƙyale shi cikin duhu ba, Allah zai wayar masa da kansa. Amma wanda ko yake yi dan ya more, dan ya ji daɗi, ya mayar da abin nakiya mai ɗan karen zaƙi, ya mayar da abin zuma da maɗi da yake ɗanɗana yake lasa da harshensa, kullum sai ya zagi Jafar hankalinsa zai kwanta, sai ya kushe shi, to wannan ya zaka yi da shi? Ubangiji ta'ala ya halicci mutane daga babu, ya samar da su komai, kuma suka ce masa yana da ɗa, ya ce bani da shi, suka ce ba mu yadda ba kana da shi. Allah da ya halicci ɗan adam ga abin da ɗan adam ya masa. Manzan Allah da aka turo cikin waɗanda ya fi kowa kirki, cikin mutanen da sun san ya fi kowa kirki, amma suka ce sha'irun kahinun, suka ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da alqur'ani, kai mahaukaci ne, kawo mana mala'iku mana inda gaske kake yi. To an faɗa manzon Allah haka, da an zagi Ja'far kuma da an zagi wani sai ya ji haushi. Kuma duk wanda ya zage ka, menene na damuwa? Hujjarsa ce ta kare shi ya zage ka. In yana da abin faɗa ba zai zagi ba. To in baya da hujjar faɗa kuma kace kar ya zagi, so kake kumbure mutu, ƙyale shi ya zagi sai ya ɗau huce ya sace. Sai me? Shikenan ta faru ta kare, an yi wa mai da mai ɗaya sata. Ya zagi Jafar ya huta, ya zagi Ahlus sunna ya huta. Duk wanda kuka je yana zagi yana tayar da hankali cewa ba mu yadda ba sai an yi kisan kai, sai an zubar da jini, wallahi tallahi baya da hujja ne. Kuma wannan ita ce sunnar kafirai tun a da. Biyo cikin Alkur'ani haka zaka yi ta gani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kure mutanensa dangane da abin da yake kiransu zuwa kai, kasawar gumakansu, hal yasma'unakum istada'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin gumakan suna jin ku in kun kira? Shin suna cutar da ku ko suna amfanar da ku? Sun san babu ɗaya cikin biyu, sai suka ce kawai wajen na aba ana kaza, haka muka samu iyayenmu suna yi. Shi kuma ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Tir da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, tir da ku, tir da abin da kuke bauta ba Allah ba. Ma'ana ba ku da hujja kawai sai iyaye sun ce, kakanni sun ce, haka muka samu. Kaga da ya kai su bango sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kona shi, ku dake shi, ku taimaki gumakanku. Ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Ku haƙa rami, ku sa wuta, ku jefa shi a ciki. Saboda mai hujja ta kare. Duk wanda hujja ta kare masa ba abin da zai sai zagi sai hayaniya. Amma mai hujja a natse yake, in kai fushi ma shi sai ya murmushi, saboda mutum na cin nasara da murmushi irin nasarar da baya ci da takobi. Haka wani mai hikima ya zana a rubuce, kuma zaka gani so da dama zaka zo ƙofa ka ɓata rai sai a ki buɗe ma, amma in kai murmushi assalamu alaikum, sai a rubuce assalamu alaikum, sai to dan menene in zaka ci nasara da murmushi sai ka zare kan sakali? Dan me in kana da aya ko hadisi sai ka tayar da jijiyar wuya, bakinka na kumfa, me ya faru? Allah ganar da mu gaskiya. Dan haka wannan dan uwa da ya rubuta wannan takarda, har ga Allah ku zama shaida ne na yafe masa, bana riƙe da shi a cikin zuciyata, kuma ina fatan nima Allah ya yafe mun kuskure na, kuma kai ma idan na maka wani abu ba daidai ba da sani, ko kuma in na maka wani abu ba daidai ba ko da sani, dan Allah ku yafe mu. Shawarar da ya bayar, na'am, shawarar da ya ce, ya danganta. Yanzu samun malami shine muhimmi. Ba zan iya faɗa maka littafi ba sai dai ka samu malami, tunda da na san matakin ilimin ka sai in ce ga kaza. Amma zan baka cewa ilimai guda huɗu su ne ilimi waɗanda suke kai mutum zuwa ga Allah kai tsaye. Farko ilimin Qur'ani, wanda ya shafi karatunsa da sanin fassararsa. Na biyu ilimin hadisi, ya shafi tace mai kyau da mara kyau da kuma sanin mai ya kunsa na ma'ana. Sai ilimin fikihu, sai ilimin tauhidi. Duk ilimin da ba wannan ba yana hidima ne ga wannan.
To da haka kaga da na san matakin ilimin ka da sai in ce daga littafi kaza zaka fara, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza. Amma malami da zaka koyi karatu a wajensa, ka je ka nemi malami na sunna wanda ka tabbatar ya yi karatu, ba mai kankan ba. Yana da malaman da zai iya cewa ya yi karatu a wajen wane, ya je wuri kaza, ya yi karatu na shekara kaza, ya yi karatu na shekara kaza. Irin waɗannan malaman zaka nema, ba waɗanda idan ka tsare shi ba a wajen wa ka koyi hadisi ko fikihu ko lugha ko nahawu ko tafsiri baya da malamin. Daga ɗan ƙaramin littafi sai kaset ɗin wani wanda zai je ya ɓoye ya saurara ya ji, gobe shi ma sai ya gina nashi a kai. Wannan ba malami ba ne ba. Wanda ya karatu wajen malamai shine malami. Dan saboda haka ka nemi malami. Idan a nan garin kake, Ubangiji ta'ala ya sa akwai matasa cikin malaman sunna, ɗaliban ilimi waɗanda suke da gaske suke yi sosai da sosai. Za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Malam Abubakar Kyari, Malam Madu Mustafa, Malam Ali Mustafa, duk waɗannan za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Sannan akwai dattijan da ka sani irin su Malam Muhammad Abba Aji, Allah ƙara masa lafiya da imani da tsoron Allah da takawa, da kuma Malam Imam Ali Gabsiya, Imam na University, Allah ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da iliminsa da dukkan al'ummar musulmai ya amfane mu da iliminsu, da sauran 'yan uwa da zaka iya samu sosai kai karatu wajensu, ko su su ɗora maka ko su haɗa ka da wanda suka san cikin almajiransu amintattunsu za su iya karantar da kai addini. Idan kuma ka je Kano, to kuma ni kuma zan haɗa ka da wanda za ka yi karatu, waɗanda na san cewa za ka ƙaru da su sama da yadda za ka ƙaru da ni. Akwai abin da zan iya karantar da kai, akwai abin da ina da sa'anni na muna tare da su ɗaliban ilimi da muka yi karatu tare, na tabbatar sun fi ni akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza. Sai in haɗa ka da su in ce in kaza za ka karanta, ka karanta a wajen su. In kuma za ka je Kaduna, kuma na san kuma waɗanda zan haɗa ka da su kuma a Kaduna. In kuma za ka je Sokoto, kuma na san wanda zan haɗa ka da su a Sokoto, cikin waɗanda an san cewa akan sunnar Manzon Allah suke, kuma sun yi karatu kuma suna cikin karatu, ba ƴan kankan ba ba ne. Allah ganar da mu, Allah shirye mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce in tusibuka hasanatun tasuhum wa in tusibuka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Aya ta 50 sai aya ta 51.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Ubangiji ce kul ka ce lan yusibana, babu abin da zai same mu na wani abin ƙi, mutuwa ko rauni ko dukan wani abu na rashin daɗi, illa ma kataballahu lana, face abin da Allah ya rubuta gare mu cewa shine zai auku gare mu. Huwa maulana, shi Allah shine majibincin lamarinmu. Lafazin maula na nufin majibincin lamari, daidai da alwali yana nufin majibincin lamari, ma'ana wanda zai taimaka mana, wanda zai kare mu, wanda zai tsare mu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ubangiji shine waliyin mummunai, abin nufi mataimakin su, majibincin lamarin su, mai ba su kariya, mai ba su tsaro. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Huwa maulana, shine majibincin lamarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya wajaba mummunai su dogara. Kada ka dogara ga kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na sha faɗa mana a cikin wannan karatu cewa rukunin tawakkali guda biyu ne. Rukuni na farko, sakankancewar zuciya, Cewa duk abin da na samu na amfani daga Allah ne, abin da kuma ya shafe ni kishiyar haka to kuma shi ya kaddara. Rukuni na biyu, riko da sababi, wato in yi riko da sababi, wato hanyar da aka tsara don samun kaza to in bi wannan hanyar. Dole sai mutum ya mallaki gona da irin shuka. In an yi ruwan shuka sai ya je ya ɗauki sungumi da iri ya shuka, sai ya yi noma, sai ya yi maimai, sai ya yi kaza kafin da damana, kafin da kaka ya ce zai girbi wani abu. To wannan shine sababi, sai in yi riko da sababi. In na yi riko da wannan sababi, sai Ubangiji ta'ala ya bani dausayi a gonata, ya bani yabanya, ya bani kaka mai albarka. To kada in ɗauka dabara ta ce da iya noma na, da iya sa taki, da kaza da kaza ɗina. A'a, lallai farkon al'amarin daga Ubangiji ne, ni dai kawai na yi riko da sababi. To wannan shine rukuni guda biyu na tawakkali. Mutum ya riko da sababi sannan kuma ya dogara ga ubangijin sababi, shine Allah ta'ala. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Qul, sai da su, wato su munafukai waɗanda suke jiran wa mummunai wani abin ki ya same su, wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, wato suna jiran wani abin ki ya same ku. Ce da su, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, shin akwai abin da kuke mana jira ya same mu in ba ɗaya daga cikin mafi kyawu guda biyu ba? Ba wani abin da kuke jira ya same mu fa sai ɗaya daga cikin mafi kyawu guda biyu. Mafi kyawu na farko shahada. Ko a mizanin ku kuna ganin mun mutu, mun yi hasarar ranmu, amma mu a mizaninmu da sikelin mu muna ganin mu rayayyu ne, tunda Allah ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mu muna da tabbas din cewa duk wanda ya mutu a wajen yaƙi ba wai matacce ba ne ba, shi rayayye ne da nassin Alqur'ani, bal ahya'un inda rabbihim. Wannan Indiya din tafi komai daɗi, ahya'un inda rabbihim la indakum. A wurin ku ko kuna ganin sun mutu, amma a wurin Allah su rayayyu ne. An zare ransu, an sa a kundin waɗansu tsuntsaye waɗanda suke kaiwa su komo a cikin aljanna, kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna. Wannan ita ce husna ta farko. Husna ta biyu kuma mu ci nasara sannan mu dawo gida da ganima, ita ma wannan husna ce. Duk wani yaƙi da musulmi zai je babu hasara a cikinsa, ɗaya daga cikin riba biyu ce. Ribar farko shahada, riba ta biyu nasara da ganima. Bayan da za a ce an je yaƙin babu riba ta farko babu riba ta biyu, lalle za a samu riba ta shahada ko abin da ke cikin ma'anar shahada, sannan kuma za a samu riba ta ganima, wato ainihin nasara da ganima. Ko wannan ko wannan shine hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum. Mu ko abin da muke dakon ya same ku, ku munafukai da kafirai, shine an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, Ubangiji ta'ala ya saukar muku wata azaba daga wajensa, au bi aidina, ko kuma ya saukar muku da azaba ta hanyar hannayenmu. Wato ku abin da kuke mana dako husnaye ne, mu kuma abin da muke muku dako su ayaini. Ihdal husnayaini kuke mana dako, mu kuma ihdas su ayaini. Domin alhusna ala wazni fu'ula, wato ta'anithi ne na al-ahsanu, kamar yadda as-su'a ala wazni fu'ula wato ta'anisi ne na me, na abu mafi muni, ashaddu isa'a kenan, mafi tsananin muni. As-su'a kenan, summa kana aqibatal ladina asa'u as-su'a. To idan su'a din guda biyu ne, kaga su'aya ne kenan, ko su'ayaini ko su'aya ne, dangane da li'irabi, wajahin li'irabi ne tunda mu'annas ne, cewa yurfa'u bil alif wa yunsabu yujarru bil kasri a bil ya'i kai. To kaga wannan li'irabi ne ke bambanta harafin na kafin nunun, ko ya zama alifin ko ya zanto ya'un. Ma'ana kaga da aka ce hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, sai aka ce wa nahnu natarabbasu bikum, a madadin a ce as-su'ayaini sai aka fassara su, ba a kawo su da su'a din ba. Natarabbasu bikum, abin da muke muku dako ɗaya daga cikin mummuna guda biyu. Mummuna ta farko an yusibakum Allahu bi azaban min indihi, Allah ya saukar da wata musiba ta kama ku daga sama. In ko wannan bata faru ba, au bi aidina, ko Allah ya saukar muku da azaba ta hanyar hannayenmu, ya sa mu yaƙe ku, mu karkashe ku, mu mayar da ku bayi. Kaga kowace su'a ce fi muqabalatil husna a can gurin. Husnayan fi muqabalati as-su'ayaini, as-su'ayan fi muqabalati al-husnayaini kenan. Wato kaga alqur'ani sai aka canja lafazin dandana aka kawo ma'ana. Fatarabbasu, Ku zauna zaman dako, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna nan muna zaman dako mu da ku. Qul, ka ce da su, anfiqu taw'an aw karhan, ku ciyar da dukiyarku taw'an bisa ga da'a, aw karhan ko ala tilas, ku ciyar. Lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓa ba daga wajen ku. Innakum kuntum qauman fasiqin, ku mutane ne da kuka kasance kafirai. Shi ko Allah yana karɓa ne daga masu takawa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, yana karɓan aiki ne daga masu takawa, ko kuma ba ku da takawa, dan haka ba za a karɓa daga gare ku ba. Wannan lafazi na taw'an aw karhan, lafazin taw' daga ta'a ya tu'u taw'an ne. At-taw yana nufin da'a ko biyayya. Akan ce ta'a ya tu'u taw'an ko ata'a yuti'u ta'atan, wato kenan da'a kan so, karhan kuma wato kan bakwa so. Akwai kira'a da take cewa kurhan, anfiqu taw'an aw kurhan lan yataqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Amma idan muka ɗauki riwaya ta Hafs, qira'a ta Asim ibn Abu Nujud al-Kufi, waɗannan kalmomi, wannan kalma ta alkarhu ta zo ne da siffa biyu cikin Alqur'ani. Ko kai wa kaulasan ɗin fataha, alkarhu, anfiqu taw'an aw karhan, ko kuma kai masa damma ka ce kur, alkurhu kenan. To ayoyi guda biyu sun kawo kurhu da yawa kaulasan damma, ayoyi guda biyar sun kawo da yawa kaulasan fataha. Ubangiji ta'ala ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, a suratul Baqara. Amma a suratul Ahqaf sai Allah ce wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Kaga wurare guda uku, wurare biyu, amma wuri ɗaya kalmar ta zo so biyu, wuri ɗaya ta zo so ɗaya. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni ila akhir al-aya, zuwa ƙarshen aya. To amma wurare guda biyar da kaulasan ya zo da fataha, Ubangiji ta'ala ce afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un, suratu Ali Imran. Ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, suratul nisa'i kenan. Qul anfiqu taw'an aw karha lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin, suratul Tauba. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal, suratul Ra'd. Sai na biyar ko thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin, qalata ataina ta'iina. Kaga wurare guda biyar. To me bambanci tsakanin alkurhu da dhamma da alkarhu wato ainihin da fataha? Waɗansu malamai suka ce ba bambanci, duk ɗaya ne. Alkarhu shine alkurhu, kamar yadda zaka ce ad-da'fu kuma ka ce ad-du'fu. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa wa alima anna fikum du'fa. Ad-da'fu ad-du'fu, al-karhu al-kurhu, al-faqru al-fuqru. Wato al-faqru talauci, in ka ga dama ka ce al-fuqru talauci, yayi talauci kenan tunda kai dhamma. Al-fuqru. Allah raba mu da talauci. Wai Umar dan Khattab ya ce da talauci dan adam ne mai yawo a bayan kasa, da na bi shi na kashe shi yadda yake wahalar da bayan Allah, amma ba yawo yake a bayan kasa ba a gan shi. Haka waɗansu malamai suka ce ba bambanci tsakanin dhamma da fataha. Waɗansu malaman suka ce a'a, akwai bambanci. Akan ce alkurhu dangane da wahalar da kake santa, wahala ce amma kana santa, wahala mai amfani. Suka ce kaga wahalar da ke wajen yaƙi wahala ce mai amfani a wurin mummuni, tunda a ciki zai mutu, idan ya mutu kuma an ce shi rayayye ne. Kaga shi yasa mummunai suke rige kan wannan. Wahala a wajen mace mai naƙuda wahala ce mai amfani, za ta sha wahala amma kuma tana son ɗa. Wata za ta ga lokacin da take cikin naƙuda kila idan ta haihu ba za ta ƙare da ta haihu ba, amma daga baya tana fita daga cikin jinin biki sai ga tana fatan ta ƙara samun haihuwa. Shi yasa sai aka yi zamma wahalar da ake so. Ina fata an fahimta. Wahalar da take daga karan kanka kai ka zaɓawa kanka ita, ita ce alkurhu.
Amma alkarhu wahalar da tilasta ka aka yi akanta. Ina fata an fahimta. Ba lokaci ballantana mu bi dukkan ayoyin, amma in ka ɗauki wannan ita ce maganganun malamai, bari mu ɗauki wannan ɗayar sai ta zama awo. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Ibn Jarir at-Tabari da al-Imam al-Wahidi a cikin sababun nuzul, asbabun nuzul, sun ruwaito cewa wannan aya tana magana ne dangane da ɗaya daga cikin munafukai. Ɗaya daga cikin munafukai da ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yi mun izini kar in je yaƙi dan kar in fitinu da matar Rumawa. To shine kuma daga ƙarshe da aka ba su izini sai kunya ta kama su, sai suke son me za su yi mummune su gane suna da imani ko ba dan Allah ba su yi wannan abun. Sai suka ce bari mu ba da taimako in za a tafi yaƙin. Sai suka kawo taimako, suka kawo wajen manzon Allah, amma a zuci ba dan Allah ba fa, wai dan su ƙara yaudaran mummune a gane dai da gaske suke, uzurin da suka bayar lalle gaske ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya, qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Shine malamai suka ce anfiqu taw'an aw karhan asalinsa amru ne, amma ma'anansa ma'ana ce ta khabar. Jumla din jumla ce insha'iyya, lakin ma'anaha jumla khabariyya. Jumla ce khabariyya ta fuskar ma'ana, insha'iyya a ganin ido. Anfiqu fi'il al-amr ne wanda umarni ne, kaga insha ne, amma abin nufi lan yutaqabbala minkum idza anfaqtum karihina aw mukrahina. Kaga ba za a karɓa daga wajen ku ba duk lokacin da kuka ciyar, sawa'un kuna cikin zaɓi kuka ciyar ko alatilar kuka ciyar, duk dai a banza ne, ba za a karɓa a wajen ku ba. Abin nufi dai au ɗin da suke cikin nan ita ce au ta taswiya, ta yadda ko kaya abin ko baka yi ba duk ɗaya. An gane ku? Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, ma'ana duk ɗaya kenan. La yu'minun. Istaghfirta lahum aw lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, kaga nan gurin ma duk ɗaya ne. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, sun yi hakurin ko ba su yi hakurin ba duk ɗaya ne. Anfiqu taw'an aw karhan duk ɗaya ne. Lan yutaqabbala minkum. Kun ciyar bisa ga da'a, kun ciyar bisa ga tilas, duk dai lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Wannan jumla ce wato ta'aliliya, sanadiyar da ba za a karɓa ba dan kun kasance fasikai ne ku. To a nan abin da ake nufi da fasikai su ne kafirai, amma ba fasikanci na aikata kaba'ir zunub ba, wannan baya hana a karɓa aikin mutum. Amma fasikanci da ma'anan kafirci shi ke hana a karɓa aikin mutum. Sai Allah ce
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Ubangiji ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, babu abin da ya hana a karɓi ciyarwar da suke, ciyarwa ta wajibi kamar zakka ko kuma taimakawa lokacin da za a tafi jihadi ko ciyarwa ta nafila, ba abin da ya hana a karɓa illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, sai kawai dan sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kafirci abin da ke hana a karɓa aikin mutum, imani shine sababin karɓan aiki. In mutum ya rasa imani, duk abin da ya komin kyawunsa Allah ba zai ba shi lada ba. Da haka Allah ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, kaga imani shine sababin karɓar aiki. To su ko ba su da imani. Sannan wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa yin sallah sai a kasalance. Ita ma sallah suna yi ta ganin ido dan kar a tuhumce su cewa ba kwa sallah, amma ba dan Allah ba. To kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin sababba da za su hana a karɓa aikin mutum in ya zama haka. Sannan wala yunfiquna illa wa hum karihun, Ba sa ciyar da dukiyarsu bisa ga zaɓi sai ala tilas. Shine malamai suka ce ala tilas a nan gurin ta yadda suke kashe dukiyar cikin abin da ba neman yardan Ubangiji ba, kawai dan dai su nemi yardan mummune, kaga babu lada akai kenan. Sannan wa yahlifuna billahi ya fala tu'jibuka kai amwaluhum wala auladuhum. Allah ya ce kada dukiyoyinsu da ƴaƴansu su burge ka. Abin nufi, kar ka ga suna da dukiya ka ɗauka kyakkyawan abu ne game da su, ko ka ga suna da ƴaƴa ka ɗauka kyakkyawan abu ne game da su. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Kadai Ubangiji ta'ala yana son yayi musu azaba biha da wannan dukiyoyin nasu fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, rayukansu su fita daga jikinsu alhalin suna kafirai. Abin nufi, ko kaga suna da ƴaƴa ko kaga suna da dukiya, kada ka ɗauka hakan kyakkyawan abu ne game da su. A Ubangiji ta'ala na sanya yawaita zunubinsu ne, domin yana ƙara ba su ni'ima, su kuma suna ƙara bijirewa, ba sa godiya. Wanda aka baiwa ni'ima 5 bai gode ba, baya daidai da wanda aka baiwa 10 bai gode ba. Wanda aka bashi ni'ima 50 bai godiya ba, yo ai wanda aka baiwa 100 bai gode ba ya fi shi butulci. Ashe ga kafirci, ga kuma an ba su ni'ima kuma ba sa godiya, ɗoriya akan kafircin su. Ashe abin ba abu ne mai kyau ba. Kar abin ya burge kai, kayatar da kai, ka ɗauka mai kyau ne. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah na sanya musu azaba da wannan abin da ya ba su na dukiya fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, sannan rayukansu kuma su fice daga jikinsu alhalin suna kafirai. A nan akwai abu guda biyu da ya kamata mu faɗakar. Abu na farko, fi'ilin irada, lafazin arada da yuridu, wato ainihin akan ambatar masa mafa'ulan bihi mansub, kamar yadda Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kaga al yusra a nan shine mafa'ulan bihi na yuridu, haka kuma al usra shine mafa'ulan bihi dai na yuridu. Kaga an ambaci mafa'ulan bihi mansub. A wani lokaci sai a shafe mafa'ulan bihi mansub. Duk lokacin da aka shafe mafa'ulan bihi mansub, to idan aka kawo fi'ili da fa'ilin arada ko yuridu, ga fi'ilin ga fa'ili an kawo, to abin da zai biyo baya shine an. Ina fata an fahimta. Idan ko ba a kawo, idan an kawo an, wannan an din ta zama ita da abin da ke cikinta su ne mafa'ulan bihi mansub. Idan ko ba a kawo an ba, sai a kawo lamun, suna wakiltar juna. Abin da ke nuna suna wakiltar juna, mun karanta a baya baya kaɗan, Ubangiji ta'ala ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun, nan cikin suratul Tauba. A wani wuri sai aka maimaita ayar da bambanci, yuriduna li yutfi'u nurallahi. Ashe li ɗin nan a madadin me? A madadin an. Ina fata an fahimta. Sannan a nan guri ce inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. A can gaba in mun je kaɗan zai ce inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha. Kaga a nan gurin an, nan gurin kuma li, wato kenan suna wakiltar juna. To idan an kawo an, ko dai mu ce an da abin da take cikin sa shine mafa'ulan bihi mansub, idan an kawo lamun kuma to sai mu kaddara mafa'ulan bihi mansubin kafin wannan lamun din, sai ya zanto lamun ɗin nan lamun ta'alili ce, tana da ta'alluki da wancan mafa'ulan bihi mansub da aka shafe wanda ido baya ganin sa. Takadirin zance, inna ma yuridu Allahu man'ahum liyu'adhibahum biha fid dunya, inna ma yuridu Allahu adama qabuli a'malihim liyu'adhibahum biha fid dunya. Wato sai zanto li din lamu ta'allil tana ta'alluqi da mafa'ulan bihi wanda aka shafe shi. Magana ce mai zurfi, sauran mutane sai dai duk wanda ya je yana da lada ko bai gane ba, wanda kuma ya gane alhamdulillah. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Abu na biyu da yake buƙatar faɗakarwa, suka ce faɗin Allah ta'ala inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, suka ce asalin zancen fala tu'jibuka amwaluhum, inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Domin sun ce biha zamiri ne da ke koma zuwa ga amwal, baya koma zuwa ga aulad, tunda al aulad uqala ne. Da sai a ce inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum bihim, saboda su uqala ne. Ashe haɗin na koma zuwa ga wancan jam'i na al amwal wanda yake gairu akil, da haka zamiri ya koma mu'annas. Wato kenan akwai takadimi da ta'khiri a wajen waɗansu malamai wajen fassara ayar. Sai ya zanto Dukiyarsu da Allah zai musu azaba da ita kar ta wahalar da kai, kar ta burge ka, haka kuma ƴaƴansu ma kar su burge ka. Ubangiji ta'ala zai musu azaba ne da wannan tun a duniya. Sannan wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, rayukansu su fice daga jikinsu alhalin suna kafirai. Akan ce zahaqa yazhaqu, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wato zahuq shine fitar abu da wahala. Wato kaga alamar fitar ransu, rai zai fita daga jikinsu suna cikin wahala, cikin kunci, ba da daɗi ba kenan. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum, suna rantsewa da Allah cewa suna tare da ku ko mummunai. Wato munafikai ɗabi'ar su kenan, su rantse cewa suna tare da ku. Wa ma hum minkum, Allah ce ko alama ba sa tare da ku. Walakinnahum qaumun yafraqun, su mutane ne matsorata, ganin suke in sun rantse sai ku ƙyale su. Sannan kullun cikin firgici suke, ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, suna jin tsoron kar wata aya ta sauka ta ce ku yaƙe su, shi yasa sai su yi ta yin rantsuwar ƙarya. Yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Akan ce farika yafraqu idza khafa yakhafu kenan, tsoro ko firgici shine alfaraq a cikin larabci. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Duk wannan siffa ce ta su. Law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka. Akan ce malja wuri da mutum zai je ya ɓoye ba a gan shi ba, inda za su samu wani wurin ɓoya, aw magharatin ko wani kogo na dutse, wurin ɓoya a fili inda ba kogon dutse ba, magaratin wurin ɓoya a cikin mai duwatsu, aw muddakhalan. Muddakhalan ɗin nan daga dakhala ya dukulu ne, sai aka shigar da ta'ul iftiali, sai ya zanto it dakhala, a id takhala. To id takhala, tunda asalin dakhala sai aka ƙara alifin da kuma dalun, ta'ul iftial. To amma sai aka yi ibdalin wannan taɗin ta zama dal, sai ya zamanto iddakhala yaddakhilu muddakhalan. Wato muddakhal asalinsa mudtakhal ala wazani muf'al, wato ta'ul iftial ta shiga. Wato kenan idan an ce muddakhal a cikin larabci, wurin shiga wanda ake haƙa rami a ƙasa a shiga. To Allah na nuna yadda munafukai suke son su ga ba su yi yaƙi ba, yadda suke jin tsoron kar aya ta sauka a ce a yaƙe su. Da za su samu wurin ɓuya cikin itace da bishiyoyi shine malja'an, ko cikin duwatsu shine magaratin, ko kuma rami su haƙa su shiga shine muddakalan. Inda za su samu ɗaya cikin wannan, lawallau ilaihi, da sun yi gaggauta zuwa wajen wannan wurin don su ɓuya. Wa hum yajmahun, suna hanzari. Akan ce jama'a yajmahu asra'a yusri'u kenan, wajen gaggawa. An fi amfani da ita ga doki wanda baya jin lizzami, kaga ya fi hanzari, ko an ja lizamin sai tafi a guje. Doki dai kangare, akan ce jamahal farasu, dokin ya kangare, ma'ana ya fita a guje baya jin lizzami. To sai Ubangiji da Allah ya siffanta su da doki lokacin da ya kangare, kaga an ba su siffa daga cikin siffar dabbobi. La wallau ilaihi wa hum yajmahun, da sun gudu sun shiga wajen wannan boyar, wa hum yajmahuna, wato suna hanzari dan su boya kar a tafi yaki da su, ko kuma kada wato ainihin wato a saukar da aya a ce ku yake su. Sai Allah ce
ومنهم
kar a tafi yaƙi da su, ko kuma kada wato ainihin wato a saukar da aya a ce ku yaƙe su. Sai Allah ce
ومنهم من يلمزك.